Sarauniya, ke ce zaɓin raina. Gasgata sanda nake miki har a zuci ba zan manta da ke ba.
Masauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wadatar Zuci, wanda yake mallaki ne ga Aisha Alto. Yanzu ku za mu ci gaba. Ita kuma Faɗuwa, zuwan Abdulaziz gidan sai bai yi mata daɗi ba ko kaɗan, sai ya kasance duk lokacin da Abdulaziz yake guri ba za ka taɓa iske Faɗuwa a gurin ba. Duk da a lokacin tana 'yar shekara 20 ne abin ya faru. Shi kuma a daidai lokacin Abdulaziz yana da shekara 30 cif, amma idan Faɗuwa ta yi maka wani abun sai ka zata 'yar shekara 25 ce ita. Sai ya kasance duk wata tabara da sangarta da take yi a gidan shine ke taka mata birki. Kafin ka ce me, tuni wata muguwar tsana Abdulaziz ta shiga zuciyar Faɗuwa. Wannan ya sa Maryama, wacce suke kira da Mama, nuna tsanar Abdulaziz ɗin ƙarara ita ma, domin ba ta da abar farin ciki irin Faɗuwa. Don haka yau ji take tamkar ita kaɗai ce ‘yarta guda ɗaya tal da ta haifa a duniya. Shi yasa ta gama sangarta ta, komai sai ta yi mata, ba ta taɓa la'akari da cewa ita mace ce ba, wata rana gidan wani za ta ba. Wannan abin na baƙanta ran Abdulaziz sosai, yadda Faɗuwa babu mai gaya mata ta ji. Tun tana ƙaramar yarinya, yarinya ce mai yawan yawace-yawacen bala'i da tara tarkacen ƙawaye, ga ta da mugun kwaɗayi da son abin duniya, ga shegen son tara ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi. Ita dai a ce wannan 'yar wane ce kuma ƙawarta ce. Tun tana ƙaramarta jikinta har rawa yake in ta ji an ce gidan su wane ana biki. Don ko ba biki ba ne, idan ta saka ƙafa ta fita daga gida tun safe sai yamma liƙis sannan take dawowa. Don sai ta je ta gama yawon bin gidajen ƙawayenta inda take zuwa kwaɗayi kullum sannan take dawowa. Mahaifiyarta kuma ita ke ƙara ba ta dama, wani lokacin ma abbanta ke taka mata birki yana hana ta fita kuma ta haƙura, da yake tana tsoronsa sosai. Ana cikin haka ne Abdulaziz ya je Kano ya ɗauko umarsa da Iman ƙanwarsa ya dawo da su inda suke, inda suka samu wani tsohon gida a unguwar Kemashi, bayan ta siyar da sauran 'yan kunnenta da awarwarayen da suka rage masu masu daraja a lokacin suka biya kuɗin gidan suka shiga. Shi kuwa mahaifin Faɗuwa zuwa lokacin tuni ya gama gajiya da halayenta saboda maganar da take ja masa a unguwa. Fata zama a gida kullum yawo, ya yanke shawara ya ce zai haɗa ta aure da Abdulaziz. Shi kuma Abdulaziz a nashi ɓangaren bai taɓa jin son Faɗuwa ko kaɗan ba. Amma kawai saboda yadda mahaifinta ya riƙe shi tsakani da Allah ya sa ya ji ba zai taɓa iya watsa mai ƙasa a ido ba. Ya amince ya ce zai auri Faɗuwa. Hakan ya sa ba a ɗau wani dogon lokaci ba, cikin wata 2 aka gudanar da bikinsu cikin kwanciyar hankali, aka kai ta gidan da ya kama haya a unguwar Hayar Gasa, wanda Faɗuwa da mahaifiyarta tamkar za su yi hauka a lokacin da suka ji labarin. Don Faɗuwa har shirya guduwa ta yi, amma ta fasa don ganin an riga an ɗaura auren, yanzu a matsayin matar aure take. Don haka ko da ta gudun babu abin da guduwar tata zai ƙare ta da shi. Saboda haka ta ƙudiri aniyar ƙuntata masa tare da huɗubar mahaifiyarta da take ƙara ziga ta tana ingiza ta kan ta wulaƙanta shi ta musguna wa rayuwarsa. Hakan ya sa ta sake buɗe sabon shafin jin daɗin rayuwa a gidansa, domin ko da aka yi auren ba ta fasa yawace-yawacen bin gidajen ƙawayen da take bi ba, sai ma abin da ya ƙaru. Amma abin bai taɓa bashi mamaki ko ya ɓata masa rai ba. Don tuni ya riga da ya gama sanin halinta, farin sani, shi yasa kwata-kwata bai ɗora wa kansa damuwa akan abubuwan da take mai ba. Domin yana da tabbacin cewa dole wata rana ita da kanta ko da an biyo mata an ce ta tashi ta tafi yawon za ta ce ba za ta je. Shi yasa ko kaɗan hakan bai damunsa, don ya san komai take wata rana za ta daina. Sai gashi ko sati 3 ba su yi da aure ba, Abdulaziz ya fara tantance halayen Faɗuwa, ashe da can ba sanin halinta yi ba. Kawai ganinta yake yi, saboda ko girki tun da suka yi aure Faɗuwa bata taɓa yi ba. Sai dai shi idan ya dawo ya girka, tana daga zaune ya gama kuma ya bata ta ci ta ƙoshi. Wannan ya sa Faɗuwa ta sake sangarcewa, ta miƙe ƙafa tana zuba iskancinta yadda ta ga dama a gida. Saboda ita a nata haukan ɗauka take soyayya ce ta sa baya taɓa ganin laifinta, shi yasa yake mata komai kamar yana jin tsoronta saboda kan ranta ya ɓaci. Watan su 3 da aure, al'amuran Faɗuwa suka ƙara taɓarɓarewa sakamakon idan ta saka ƙafa ta fita daga gidan tun safe ba ta dawowa sai dare.
Kullum idan ta tashi fita sai ta kulle gidan ta tafi da mukullin, kuma ba ta taɓa sanar da shi ga inda za ta je. Haka zai dawo ya zo ya zauna a ƙofar gida yana aikin jiran dawowarta. Haka zai ta zama har zuwa lokacin da ta ga dama ta gama sabgoginta, sannan ta dawo ta buɗe mai ƙofa ya shiga. Abdulaziz da yake haƙuri gare shi, ko ta yi wani abun bai cika mata magana ba saboda haƙuri da muskilancinsa, uwa uba kuma matsayin mahaifinta a gare shi da irin taimakon da ya yi masa a rayuwa ya sa baya jin zai iya wulaƙanta ta. Amma tabbas zamansa da Faduwa akwai cutarwa. Haƙuri kawai yake yi saboda babu yadda zai yi. A haka dai rayuwa ta ci gaba da gangarawa da daɗi ba daɗi har kawo yanzu da suke wata 9 da aure. Babu abin da ya sauya. Wani tarin azaba ne ya sarƙe mata wuya, babu ƙaƙƙautawa. Nan da na idanuwanta suka kaɗa suka yi jajir saboda tsabar raɗaɗi da zafin da maƙoshinta yake mata. A hankali ta ja jikinta, ta matsa ta jingina da jikin bangon ɗakin, lokaci ɗaya tana shafa wuyanta. Kana ta fashe da wani matsanancin kukan azaba da tsantsar baƙin cikin rashin mutuncin wulaƙancin da Yaya Aziz ya mata. Sosai ta zauna take rusa uban kuka, kamar za ta shiɗe. Sai sauke ajiyar zuciya take da numfashi lokaci ɗaya gefe guda, a ranta kuwa mamakin tsantsar rashin tausayi da imaninsa take, yadda ya zage ya rufe idonsa ya karta mata rashin mutunci. Wai shine yau har da shaƙe ta, kawai don ta ce ba za ta gaisa da uwarsa ba. Lallai idan kuwa ta bar shi ya ci gaba da mata irin wannan iskancin, wata rana kan abu ƙalilan sai dai kawai ya rufe ta da duka. Aiko da ranar sai ya san ko ita wace ce, wallahi dan sai ta nuna masa asalin kalarta. Da ƙyar take iya haɗiyar yawu saboda yadda makoshinta yake raɗaɗi da zuƙin azaba. Jin yadda bakinta yake mata raɗaɗi yasa ta miƙe ta je ta ɗauko ƙaramin madubi, ta kunna fitilar torchlight ɗinsu da suke haska ɗaki, ta zauna a bakin gado tana haska fuskarta. Tana kallon kanta cikin ɗan madubin da ke hannunta. Wani masifaffen kuka ta saki lokacin da ta ga yadda bakinta ya suntume ya wani iri kamar ganda, ga fuskarta ta yi jajir abinka da farar fata, wuyanta kuwa inda ya shaƙe ta har da shaidar farcensa duk ya fito, gashi ya yi jajir, alamar ba ƙaramin matsar azaba wuyan nata ya sha a hannunsa ba. Tunawa da ta yi cikin satin nan ne za su fara bikin ƙanwa Hajiya Lubuna ya sa ta sake rushewa da kukan takaici da baƙin ciki. Sai yanzu ne ta sake tabbatar da cewa Yaya Aziz mugu ne na ƙarshen zamani. Ya iya salon mugunta iri-iri. Wani uban kuka ta sake saka kafin ta ɗan rage sauti cikin murya ƙasa-ƙasa tana faɗi, wallahi wallahi ba zan yafe maka ba. Ba zan taɓa yafewa ba, mugu kawai mara imani. Allah ya isa na, kuma uwarka ɗin an ƙi a gaishe ta. Ka yi duk abin da za ka yi, mamugunci kawai, munafiki, ta ƙarasa faɗa da ɗan ƙarfi ta yadda zai iya jiyo ta daga inda yake zaune. Karab kuwa a kan kunnensa ya taso da sauri ya faɗo cikin ɗakin, yana ganinta ta zabura ta matsa gefe, ya matso gabanta ya tsaya a kanta cikin haɗari yana watsa mata wani mugun kallo ya ce, sake maimaita abin da na jikin ci. Tsittai ta ki tanka masa, a zafafe ya sake matsawa gabanta kamar zai kai mata duka yana faɗin, na ce ki maimaita abin da kika faɗa ko? Nan ma Faduwa ta yi gum ta ƙi kula sa, sai ma ta dukar da kai ta hau ƙiƙƙifta idanu kamar wacce ta yi wa sarki. Ganin yadda ta yi wani tsumu-tsumu ne a zaune tana zazzara ido ya sa ya fahimci cewa duk a tsorata take da tsaiwar da ya yi a kanta. Ya zabga mata wata uwar harara wacce lokaci ɗaya yana sakin tsaki kafin ya gyaɗa kai yana cewa, ashe dai ke ƙaramar mara kunya ce, marar mutunci, banza da hofi kawai. Ashe iskancin naki kaɗan ne, bai wuce cikin cokali ba. Baki iya komai ba sai rashin kunya, ƙarya da fitsara. Fitsararriya kawai, ya ƙara shi maganar a fusace lokaci ɗaya yana ɗaga hannu kamar zai kai mangari. Duk ta yi tana matsar kwalla tare da hararsa ƙasa-ƙasa kafin ta ƙara matsawa gefe tana faɗin, to ai ni dai babu abin da ka ji na ci, kuma ma ina ruwanka da ni, mutum da bakinsa za a hana shi magana ne, ka ji min wata lukutar masifa, haka kawai Allah ya yaga mutum baki sai a nema ana mai magana saboda nuna iko da zalunci. Ta ƙara shi maganar lokaci ɗaya tana murguɗa mai baki ƙasa-ƙasa yadda ba zai gani ba. Bai tanka mata ba, ya raba ta gefen ta ya wuce yana kaɗa kai. Ya nufi inda jakar kayansa take, ya je ya buɗe ya ɗauko wani farin Wandon tirikwata mai kyau a ciki. Kana ya mai da jakar ya rufe ya ajiye wandon a kai. Sai da ya cire kayan jikinsa ya yi saura daga shi sai ɗan gajeren wando baƙi. Ya ɗauki bokiti ya cika da ruwa ya fice daga ɗakin. Da wata katuwar harara Faduwa ta raka shi, yana fita ta ɗauke kai lokaci ɗaya tana jin tsaki. Kana ta tashi da sauri ta je ta ɗauko jakarta ta ciro sabuwar wayarta a ciki ta kunna data. Lambar Hajiya Labiba ta lalubo, sai dai ta yi rashin sa'a bata hau online ba, amma duk da hakan sai da ta bar mata message kana ta rufe data ta saka wayar a silent ta mai da ita cikin jaka ta ajiye. Ko ta kan kayan bacci yau bata bi ba, ta kwanta da zurmemiyar rigar da ta yi sallah da ita a jikinta, ta sauke ajiyar zuciya. Bata jima da kwanciya ba ya shigo ɗakin da bokita a hannunsa ya ajiye, sannan ya ɗauki ƙaramin tawul ɗinta wanda take amfani da shi idan ta fito wanka. Ya shiga goge jikinsa, tana jinsa ta yi banza da shi bata motsa ba. Shi ma bai sake bi ta kanta ba, ya ci gaba da goge jikinsa sai da ya gama duk abubuwan da ya saba yi kafin ya feshe ilahirin jikinsa da turare mai daɗin ƙamshi da sanyi. Kana ya zura wandonsa ya haye gado ya kwanta a gefenta. Tana jinsa a kusa da ita ta zabura kamar wacce ta ga dodo, ta yi sauri ta matsa can ƙarshen gadon, ta juya masa baya tana kumbura baki tare da takure jikinta guri ɗaya, tana rarraba idanu. Shi dai ko kula ta bai yi ba, ya shiga karanto addu'ar kwanciya bacci, ya gama ya shafe ilahirin jikinsa, kana ya ja bargo ya lulluɓe jikinsa a lokaci ɗaya ya lumshe idanunsa don wani irin bacci ne sosai a idanunsa. Saboda yau gabaki ɗaya a gajiye yake. Tubus don ya sha aiki, gashi ko abincin kirki bai samu ya ci ba. Tun karin safe da ya yi kafin ya fita shine har yanzu a cikin cikinsa, kasancewar lokaci ɗaya lokacin da ya dawo gidan da nufin ya ɗan huta sannan ne ya samu ya ɗan ci wani abin, shine ya iske gidan a kulle lokacin Faduwa ba ta nan. Haka ya sake juyawa ya nufi gidansa da ke can unguwar Ma'azu a tunaninsa ko can ta tafi. Yana zuwa can ɗin ma ya iske mahaifinta a ƙofar gida ya dawo daga masallaci sallar magariba, inda ya tabbatar mai da cewa Faduwa bata zo gida ba kwata-kwata yau, da rabonta da zuwa ta fi sati 2. Abin ya matuƙar bashi mamaki sosai, dan shi duka zatonsa nan ɗin ta zo, bai ɗauka abin da ya gaya mata da safe kafin ya fita zai fita bayan kunnenta ya wuce ba ne. Sai ga shi. Shi kuwa abbanta dama yana ganin ya Aziz ɗin a irin wannan lokacin ya san tabbas akwai matsala, don haka ya matsa masa da tambayar abin da ke faruwa, amma Aziz ya ki faɗa masa komai, sai cewa ya ba komai, dama sun yi da ita ne za ta zo gidan, to gida wuni shi ne ya biyo ta don ya ɗauke ta su koma gida. Kin yarda ya da abin da ya faɗa masa, don haka ya ce masa ya jira ya shiga gida ya fito sai su wuce gidan tare ya ga abin da ke faruwa. Saboda yayi yayi da shi kan cewar ya gaya masa gaskiya abin da yake faruwa, amma ya ki. Shi yasa ya ce to ya tashi su tafi gidan tare saboda ya san abin da ke faruwa, domin gaba ɗaya zuciyarsa bata kwanta da abin da Aziz ɗin ya faɗa masa. Haka dole ba dan ya so ba, yana gani ya hau mashin ɗinsa, shi kuma ya shiga keke napep ɗinsa suka kamo hanyar zuwa gida. Ai ko nan suka iske har lokacin Faduwa bata dawo ba. Haushi da takaici ya sa abban da ya ce da Aziz ɗin ya buge kwaɗon su shiga ciki gidan su zauna jiranta har zuwa lokacin da ta ga dama ta dawo, dan ba zai tafi ba har sai ya ga dawowarta. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, kana ya sake shiga ciki cikin ɗan yaɗolan bargon nasu. Lokaci ɗaya yana gyara kwanciyarsa kafin ya matsa kusa da ita, ya saka hannuwansa duka biyu ya juyo da ita gaba ɗaya ya saka ta cikin jikinsa. A hankali ya ɗago kanta ya ɗan sumbaci goshinta yana ƙanƙame ta sosai ya sauke numfashi. Faduwa da ke idanuwanta biyu duk tana jin abubuwan da yake mata, amma ta yi ɗib kamar mai bacci bata motsa ba. A hankali a hankali tana jin sa yake ɗan shashafa bayanta yana hura mata iskar bakinsa a cikin kunne. Da haka har bacci ya ɗauke sa, ta fara jin saukan numfashinsa a gefen wuyanta. Sai da ta bari baccin nasa yayi nisa sosai sannan hankali ta zaga jikinta daga nasa ta matsa can ƙarshen gado ta gyara kwanciya. Bayan ta limshe idanunta da haka ita ma bacci ya awon gaba. Washe gari kuwa da ƙyar Faduwa ta iya tashi sakamakon wani zazzafan ciwon kai da ya saukar mata. Tun cikin dare sai nishi take, wuyanta da makoshinta kuwa zafi suke mata. Bata ko iya haɗiyar yawo saboda shaƙar da matsar da ta sha a hannun Yaya Aziz. A daddafe ta iya gabatar da sallar asuba wacce sai gurin ƙarfe 8 na safiya sannan ta yi, wanda shi ma saboda takurar da Yaya Aziz ya matsa wata ne yasa ta lallaba ta tashi ba dan taso ba.
Ta je ta yi alwala, ta zo ta gabatar da sallah. Tana idarwa kuwa ko hijabin bata tsaya cirewa ba, ta koma gado ta kwanta ta kudindine tana jan ajiyar zuciya. Ba jimawa ta sake komawa wani baccin, sai ƙarfe 11 sannan ta tashi. Lokacin Shuku Abdulaziz ya daɗe da ficewa gurin sana'arsa. Gaban madubi ta je ta tsaya tana karewa bakin ta kallo, wanda har lokacin yake a suntume bai koma daidai ba. Ga wani azababban raɗaɗin azaba da yake mata. Hannu ta kai ta shafa saman inda ya sintim ɗin, kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi Allah ya isa na, ba zan taɓa yafewa ba, mugu kawai, azzalimi mai baƙin hali," ta faɗa tare da fashewa da wani matsanancin kuka. Kana ta wuce ta je ta ɗauki bokiti ta ɗebi ruwa ta fice daga ɗakin zuwa ban ɗaki. Haka ta yi wanka tana ta mita da masifar yadda ya sintuma mata baki, ta koma kamar wacce aka naushe ta. Bata ƙara tsinkewa da lamarin ba kuwa sai lokacin da ta zo yin brush ta ji wata azaba ta ziyarce ta. Bata san lokacin da wasu sababbin hawaye suka silalo mata ba kan fuskarta ba. Dan ji ta kamar ta ɗora hannu aka ta rushe da kuka saboda baƙin ciki. Hakanan ta daure ta lallaɓa ta wanke bakin tsaf, sannan ta tashi ta koma ɗaki. Sai da ta gama shafa mai sannan ta ɗauko ta atamfa wacce aka yi wa ɗinkin doguwar da ta sha adon stones a jiki, kalar ta brown da milk, sai ɗan ratsin orange a jiki kaɗan. Ta zira. Kayan sun mata kyau sosai, sun zauna a jikinta sun mata ɗas. Dan ɗinkin rigar irin mai ɗan matsewar nan ne daga sama, daga ƙasa kuma ya buɗe. Bata ɗauka ɗan kwalin kayan ba, ta fesa turare kawai ta ɗauki wayarta ta fita falo. Wata baƙar leda ta ci karo da ita a ajiye a tsakar ɗakin, sai wani ɗan madaidaicin ƙaramin kofin filas. Ɗan taɓa baki ta yi tare da watsawa kayan harara kafin ta zauna. Ta janyo kofin flask ɗin gabanta ta buɗe. Ruwan Lipton ne a ciki, sai tururi yake yi yana tashin ƙamshin kanumfari da citta. Sakin tsaki ta yi, kana ta tashi ta je ta ɗauko kofi da cokali, sannan ta dawo ta zauna. Ta zuba Lipton ɗin, kana ta rufe flask ɗin ta jawo ledar ta buɗe. Biredi da ƙosai ta gani a ciki, sai wata 'yar guntuwar siga a farar leda. Sai da ta zuba sigan ta jujjuya, kana ta ɗaga kai ta fara sha tana haɗawa da biredi da ƙosa. A haka ta cika cikinta taf sakamakon mugun daɗin da ta ji Lipton ɗin ya yi mata. Sosai, don sai da ta ƙara cika kofi ta shanye ta sannan ta ji cikinta yi mata dama-dama. Ta saki gyatsa kana ta tura flask ɗin da kofin gefe. Ta sake gyara zamanta sannan ta ɗauki wayarta ta lalubo lambar Hajiya Labiba ta danna mata kira. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kai ne zaɓin raina, na gasgata sanda nake maka har a zuci ba zan manta da kai.